بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Shi da karatu cikin Bulugul Maram, insha Allah yau muna ne cikin babi na shida, Kitabul Hajji, kuma a kitabu na shida, Kitabul Hajji, kuma babi na biyar, babu sifatul hajji wa dukhul Makka. Na mun yi karatu a ciki. Yau in Allah da darasinmu shi ne darasi na 106. Darasinmu na yau shi ne darasi na 106, insha Allah. Kuma hadisi da muke ciki shine hadisi mai namba 693, wanda muna cikin sa yanzu. Na idan ban manta ba, a karatu na baya mun ga yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗauko niyyarsa, ya taho da zancen cewa zai zo garin Makka da niyyar hajjatul wada. Ko da yake a lokacin da ya taho da wannan niyya, da niyyar yin aikin hajjin, ba ya taho da niyyar wai a hajjatul wada ba. An ambaci hajjatul wada ne saboda an ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati bayan wannan hajjin. Daman hajjinsa ƙwaya ne. Na mun ga yadda har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Makka, ya yi dawafi na farko, ya yi dawafi shauɗi bakwai, ya yi abin da ake yi kamar yadda ya koyar. Kuma mun ga yadda ya je Safa da Marwa, ya yi Safa ya Marwa. Mun ga kuma irin addu'o'in da ya yi da makamantan wannan. To shi ne har muka je ƙarshen yadda idan mai aikin umara ne a daidai wannan lokaci ya kammala umararsa, kawai abin da ya rage masa sai dai ya saisaye ko kuma ya yi aikin hajji. Amma a ba aikin hajji da ke so ce ba, ya yi aski. Amma aski ya fi daraja, ya fi lada fiye da wato saisaye, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa masu aski addu'a su uku, yayin da ya yi wa masu saisaye addu'a su ɗaya. Ya ce, "Allah ka ji ɗan waɗanda suke da muhallikina." Ya ce, "Wal muqassirina Rasulullah." Sai ya maimaita haka sau uku, sannan sai ya faɗa musu su ɗaya. Sadaka nan yin askin ya fifici wato saisaye. To wannan shi ne. Kuma muka faɗa cewar wanda ya taho da niyyar aikin haji, da niyyar aikin haji mai siffar ifradi, ko ya taho da aikin haji mai siffar abin da ke kira a tamattu, a kirani, to hajjin su, wannan ɗawafin nasu ɗawafi ne na umara, ɗawafi ne kuma na wato aikin hajjin su in sun gada, a ba ɗawafin su ne na umara ko ɗawafin su na kudumi. Amma idan suka je suke sa'ayi, sa'ayinsu na umara ne kuma sa'ayinsu na wato aikin hajji ne, wanda kafin a yi Arfa shari'a ta ba su dama su gabatar da wannan. Sai idan aka yi gama tsayuwar Arfa, aka yi duk abin da aka yi, aka dawo, to lokacin da za a zo a yi ɗawafin ifada, yayin da suke ɗawafin ifada, su ba ruwansu da yin sa'ayi sabo, sai da lokacin sun shigo garin Makka sun yi ɗawafinsu wanda yake na umara ne, kuma sun yi sa'ayinsu wanda yake na umara ne, na kuma abin da ke kira hajjinsu ne wanda yake nan gaba za a yi aikin hajji in Allah ya kai. Wannan shi ne. To sadaka yau shi ne sai malam a cikin hadisin yake faɗa mana, sai ke cewa a bayan ya kammala wannan gaba da sai ce, to tun da haka ne hadisin kamar yadda muka ambata, sai ce wa fihi, a cikin hadisin, falamma kana yawmut tarwiya, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kammala aikin nan nasa har kuma dakon zuwa yawmut tarwiya. Ita yawmut tarwiya ce, ita ce rana ta 8, 8 ga wata ake fita daga Makka zuwa Madina, musamman a da. Amma a yanzu shari'a ko hukuma ta canja tsari, wai wani shi sabon tsari da aka zo da shi, Wanda ake fita Mina a ranar 7 da dare ko kuma 7 da yamma, a 7, ranar 7 ga wata da yamma ko kuma 7 ga wata da daddare, za a ɗauki alhazai ta kai su har Allah Tabaraka wa ta'ala kaddara gari waye, suna can cikin garin Mina kenan. Hakan nan a tsarin taraddadiya za a tashi a ƙa'ida da ana tafiya Arfa ne ranar 9 ga wata da safe bayan sallar asubahi. To sai a tafi kuma garin, a tafi Arfa. To yanzu a tsari na taraddadiya tun 8 ga wata ake tafiya wannan fili na Arfa. To sai haka na anan sun ce to ranar tarwiya da ta zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam tawajjahu ila Mina, shi da tawagarsa da sahabbansa suka runguma, suka ɗunguma gaba ɗaya, suka tafi zuwa Mina. Wa rakiban nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau taguwarsa, wannan al-Qaswa ɗin nan da aka ambata tun farko a Madina, ito da ita. Fa salla biha zuhra wal asra, sai ya sallaci azhar da la'asar a wannan wuri na ina, gurin da ake kira ina? Mina. Yi sallar magriba, ya sallar azhar da la'asar. Sannan kuma ya zo wal magriba, ya sallaci magriba, wal isha'a, ya sallaci isha'i a nan ne wato Mina. Sannan kuma gari ya waye, wal fajra, ya sallaci sallar asubahi duka a Mina. Bayan rana ta fito ta ɗan dago kuma, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi zuwa filin Arfa. Thumma makatha qalilan, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan idan da sallar ya dan zauna kaɗan, hatta talati shamsu, har rana ta fito, sannan kuma fa jaza, sannan sai ya kama hanyar sa sallallahu alaihi wasallama daga Mina zuwa filin Arfa. Fa jaza, sai ya huce filin da ake kira Muzdalifa, bai tsaya Muzdalifa ba, hatta atal Arfata, har ya je wa Arfa, har ya je filin Arfa sallallahu alaihi wasallam, har ya je filin Arfa. Da ya je filin Arfa sallallahu alaihi wasallam, hatta atal Arfata, har ya je filin Arfa. Fa wajada al-qubbata, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya je tar da an samu qubba qad duribat lahu binamira, an kafa masa hima wacce kira qubba. Fa nazala biha, sai aka sauke shi anan, ko ku fa nazala biha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka a wannan qubba din. Hatta idza zagati shamsu, sannan har wato rana ta karkata, sannan kuma amara bil qaswa, sai umarni a kawo masa alqaswa, wannan taguwar tasa. Faruhilat lahu, sai aka ɗora masa sirri a kanta don ya hau sallallahu alaihi wasallama. Ya hau ya tafi. Wa ata badan alwadi, ya je gurin da ake kiransa Badan Alwadi. Fa khatafa nasa, yewa mutane alhazai ya musu huɗuba. Summa azana, sannan sai aka kiran sallah, ko summa uzina, sannan aka kiran sallah. Summa qama, sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya aka tada sallah, aka kiran sallah, sannan aka tada kama, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaye da sallah ga mutane. Fasallar zuhra, sai ya sallaci sallah azhar raka'a biyu. Bayan ya yi sallaci azhar raka'a biyu, Fatiha Fatiha a asarce, sannan ya yi sallama. Bayan ya idar da sallar raka'a biyu ta azhar a matsayin matafiyi, wato kasaru, sun ma'aƙama, sannan sai aka tayi tsayawa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, aka tada iqama. Fa sallal asra, sannan sai ya tashi ya kawo kuma sallar da ake kira sallar la'asar, jam'an wa qasara, jam'an wa qasaran, ya kawo su biyu biyu biyu, a haɗe a rage, a haɗe a rage. Me ma'anar jam'an wa qasaran? Jam'an a haɗe, wa qasaran a rage, a ko ba rage ba? Tunda biyu ce.
Ce aka mai da ta huɗu, mai huɗu aka mai da ta biyu, an rage ko an daɗa? Azahar ana yin ta sai lokacin ta yayi ko? To an yi ta a lokacin azahar. Kuma da asar ana yi ta ba, ita ma sai lokacin ta yayi. To kafin lokacin ta zo an yi ta sallah. An yi ta me? A haɗe, a kuma me? A rage. Jam'an wa qasaran, a haɗe a rage. Mun gane ko? Kuma da Abdullahi? Na'am. Na'am. Jam'an wa qasaran kenan. Na'am. To bayan haka, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan wannan azahar da la'asar jam'an wa qasaran ina, walam yusalli bainahuma shay'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sallaci wa komai ba tsakanin azahar da la'asar din. Wani nawafil da ake bai da salawat, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, bai yi su ba, saboda a matafi ne shi, kuma ana so a samu rukusa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum ina kawo sauƙi ne ga al'ummarsa. To tunda halin tafiya ne a Arfa, in an kai sallar jam'an wa qasaran, to ba sai an tashi an nafila ba. Kuna kallo, in an jima kaɗan za mu zo mu ga inda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tafi ina? Muzdalifa, bayan ya dawo daga ina? Daga Arfa. Amma ya tashi aka yi sallar azahar, aka yi sallar isha'i da magribi, magriba da isha'i da mutane jam'an wa qasaran, a haɗe a me? A wani ɓangaren, a haɗe a rage a wani ɓangaren. Wancan ko jam'an wa qasaran azahar da la'asar a haɗe a rage. Wannan magriba da isha'i a haɗe a rage wani ɓangaren. An gane karatu? An gane bambanci? Ko ba gane ba? Ai ba na sa an gane bambanci? Jam'an wa qasaran azahar da la'asar a haɗe a rage. Da ya zo Muzdalifa sallallahu alaihi wasallam sai ya yi sallar magriba da isha'i jam'an wa qasaran, a haɗe a rage wani ɓangaren. An gane abin da yau ta karin tunda ita magriba, kaga ai ita yawwa, isha'i ne kawai rage. Yawwa, shi ne wani ɓangaren. To shi kenan, summa rakiba, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau wannan alƙaswa ɗin, wannan taguwar tasa, hatta atal mawqifa, har ya je kuma filin da ake tsayawa, wato filin tsayawa na Arfa kenan. Faje ala, to amma abin da ke so mu gano a nan, dama mun gane, mu ƙara ganowa, ana cewa tsayuwa Arfa, tsayuwa Arfa. Idan aka ce Arfa ba wai ba tsaya fa ake ba 24 hours ba. Mutum ya tsaya cir kamar kyami, ba haka ba ne. Ka iya zama, ka iya kwantawa, ka iya tafiya ka zaga, ka iya tsayawa, ka iya kwanta, ka iya kishingida, ka iya tafiya. Duka ba zuwa za a yi tun daga yanzu tsayawa a je, a'a, ba haka ba ne. Na, amma in ana so a jajirce da addu'a, ana so ɗan adam ya miƙe tsaye, ya ɗaga hannayensa, ya jajirce. In ya yi, ya gaji, sai ya zauna kuma. In ma ya gaji da zaman, ya kwanta. In ma ya gaji da kwanta, inda damar da zai bacci, ya bacci. Domin wani irin fili ne da wata irin awanni da Allah ya sa musu albarka. Ni a duniya ban taɓa ganin awanni da lokaci wanda Allah ya sa musu albarka irin waɗannan awanni da lokatan aikin ranar Arfa ba. Dalili, duk wanda ya je aikin hajji, ina gani in yi ta'amali da haka zai ga haka. Wallahi, idan burinka ya cika duniyar nan kakaf, in ka je wannan gurin kana ambata Allah kaza, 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 hasbunallahu wa ni'mal wakil. In kana faɗa Allah, sai da an ƙure iya tunanin ka, malejin ka, duk wata buƙatar ka ta duniya, wallahi sai ka ambata ta, ka ambata, ka maimaita, ka maimaita, sai ka zo kai jugum, kana ma tunanin me ma za ka tambaya, sai da lokacin ya yawa. To kaga ashe ya halatta ka roƙa a tsaye, ya halatta ka roƙa a kwance, ya halatta ka roƙa kana kishingide. In ka gaji da roƙon ma, kwanta. In ka gaji da abin da mai baccinka, domin lokacin ya isa, ka tashi kuma ka sake, duka ya halatta. Mun gane? Kuma amma ba kallafa ɗan adam a ce sai ya je ya hau kan wannan dutsen ba, ba shari'a ba ce, ba dole ne a ce sai, amma ya mutane mu da yawa in ba su je ba, ka zo ya ce, "Ai ban je dutse ba." Ya ce, "Zo mu je." Sai a ɗauko biro, sai a je a kankara, sai an soka sunan mutum. Abdulhadi ya zo daga Kano, Rijiyar Zaki, Najeriya, rana kaza ga wata kaza.
Sunan ya yi nan, kowa yana ta rubuta wani sunan kan wani, wani sunan kan wani. Duka wahal da kai ne, ba shari'a ce ta ce wannan. Na amma ko ban ce wanda ya haka aikin hajji ya sai ya lalace ba. An riƙe wannan. Yawwa, ba a ce kai haka kuma aikin hajji ya lalace ba. Sun ma zana, sun ma kama fasalla azura, sun ma kama fasallar asara, wa lam yusal bainahuma shay'an. Sun ma rakaba hatta atal mawqifa, yaji wato mawqifin gurin zaman. Faja Allah fata da naqatihi al-qaswa ila sahara, ila sakhrati ko ila sakhrati, ila sakhrati. Yanzu kuma ya ɗauki taguwar sai saka daidai cikin daidai kaɓe ta a daidai wani sahara, wannan ɗan dutse dutse haka. Waje ala hablal mushati bayna yadayhi, sannan sai sanya wato hanyar matafiya, hanyar mushat, matafiyan ƙasa wanda suke tafiya ƙasa, sai sanya ta a gabansa. Wastaqbala alqiblata, sannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fuskanci alqibla. Kun ga alqibla a Arfa, ina ce alqibla, bro? Ina ce alqibla? A ba Madina ba, a Arfa. Ina fa arewa? Ba arewa ce, yamma ce, yamma ce, na yamma ce wajen campus ne ya ɗan nuna haka. Eh, amma da yamma ce. Eh, saboda ba wani dan Bafulatani ba mun faɗa ya je ga an dawo da yamma a zahar, an yi sallah ce rana, sallar asar ga rana ta taho, kuma ya gana yake sa shi kai bana sallah mun kure ta, mun kai mun kure gari sallah mun je inda ya kure ta wannan har an shi har an sha wuce bai ka gane. Allahu akbar. To kaga haka ne wani idan in ka fita in kula, ai gabas ake fita. Ko da yake mutane za su wani kai, ai Allah da ina nuna ikonsa. Kun ga kwatankwacin fita aikin hajji a garin Makka, kwatankwacin tashin alkiyama ne fa zuwa filin mahshar, ba shi da bambanci. Saboda in kun kula, duk mutumin da yake garin Makka, ranar da ake tafiya Arfa, za ga mutane sai ke ta mamaki. Kai ka yi gabas, sai wani yo yamma, wani ya kudu, wani ya arewa, kuma duk buɗe za ku. To ranar mahshar haka za a yi. Kowane kaga wannan yayi nan, wannan yayi nan, kuma guri ɗaya ne za a Allah ke nan. Kaga in ba haka ba, to mutumin da yake garin Makka, sai ga mutum ya ɗauki hanya, Abdullahi Rafi ya tafi ta can bayan Sifa, ya danna yamma, a yi arewa. Na garin Makka wanda yake cikin wajen Shara Mansur, wajen Shara Sattin, wajen Kunkari a Jarwat, sai ga gaba ɗaya an ɗauko an taho an yi hanyar Yemen, an ta wajen Halga. Kana shiga wani kuburi sai kai kwana ko sai ka tafi. Sai ga wani kuma daga wani lokaci ya tafi wajen umara, wajen Hujun, zai ga ko ina haka ake tafiya. Wannan ne nan, wannan ne nan. Sai kuma a hankali sai ga motoci kuma duk an haɗu, an samu zahama. Ai fara shiga Arfa kenan. Sannan kuma kowa sai ya nemi gurin zamansa a khaimominsa, wani khaima kusa da jifa, wani tsakiyar jifa, wani kuma ƙarshe wasu ma musamman da bayan an yi gobarar nan, wacce kada Allah ya ƙara maimaita mana. Wannan gobara an yi ta tada da hankali kwarin alhazai fiye da kima. Muna sauka a shekara, muna sauke kayan a mota. Wallahi Allah mai iko, wannan musibar ta faru. Malam, ambuwowi suka dinga bindiga suna sama. Wannan fitar wannan mutum ɗin in ta sama inda ka san an doki bal, sai ta dawo, sai ta fashe, sai ta sake ba wannan wuta. Magarin wallahi da Allah ya taimaki mutane ne masu himma, aka samu jiragen sama da su aka dinga kashe wutar. Amma wutar nan ta dinga ci har azahar la'asar ta taho. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da dama wutar ta ƙare, ta kwanta, zancen Allah aka shawo kanta. Wasu ma ba su fito ba sai da tsoro, sai da komai ya lafa, Sannan su amma tuni mun zo mun wuce, Allah ya nufa inda za mu sauka keman mu, muna nesa da gurin da abin ya faru, amma muna ganin komai, duk abin da ke gaba ɗaya. Sai salati, sai istighfar, sai ya to an to gurin Allah kuma Allah ya samu wuta. To tun daga wannan shekarar gwamnatin Saudiya ta ce kada ƙara yin tanti, kema ta tanti. Aka hana kemomi, sai wacce hukuma ta yi, ita ce wannan wacce wuta ba ta ci. Ko yanzu za ka ɗebi fetur ka zuba mata, ka kyanta mata ashana, sai dai fetur ɗin ya ƙone, amma ban da ita. Kaga an samu ci gaba. Allah saka musu alkhairi. To haka lamarin ne. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa wanda suka shahada a lokacin suka shahada suka mutu, Allah ya sa Allah ya kansu ya gafarta musu. To kuma bayan wannan kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa kawo wani haɗarin na jifa. Ranar da aka yi jifa, na ta faɗa muku, wallahi wani aikin hajjin da muka je kuma, wani bawan Allah dattijo, a yanzu a haka ina hango shi a idona, ya dinga kama ni sai ya ja ni ƙasa. Mun hau askara sun datse na sama, muka hau sama da kabuga mutane ne. Wane kabuga sama da gidan sarki mutane ne sun to. Muna nan mun zo gate, aka sa gate, wasu na gaba sun gama jifa sannan za a buɗe. A zuciya ta nace akwai haɗari a nan. Wallahi ko abin da ya faru, aka haɗu malam gumi tun daga kanka, wallahi sai ka ji shi a duk duniyarka. Allah har takalminka sai ya ji maka. Kuma ko haɗu da kowa da kowa haka dam, maza da mata, wallahi ba wanda ya isa ce wannan mace ce, ba matar da zai ce wannan namiji, sai da musiba. Li kulli imri'in yawma idhin sha'anun yughnina. Qur'ani ya ce sha'anun yughni ko to sai mu abin da na balaga sha'anun yughnina. A wannan lokacin kowa so yake yi shi mai fita. Kaga hoton lahira ne nan gurin. Wallahi da kafata na tattaka na huce wanda ya mutu. Ba ka isa ka tausaya masa ba. Idan ka ce za ka tausaya ba, wallahi kai ma sai ka tafi. Bawan Allah ne dinga ja nan ina ƙasa da shi. Wai sai ya dole me wani mutum yana Alhaji Hussein da nan kwana huɗu. Ya ce, "Malam, kana kallon mutumin da?" Na ce, "Ya zan masa." Nai nai da na ga da gaske yake, wallahi nan ba sassan da na sa tsinin gwiwa ta na doki kirjinsa. Da na doki kirjinsa sai ya kuruci. Wallahi sai bata. Wallahi sai bata. Bata, wallahi bata. A sai na ce, "Maga ina yayi?" Na ce, "Oho, ruwansa kuma. Ba so yake tafi wani kuma kwana na zai kare ba. Ga wani muna dan bubbugawa." Wallahi ma na haka kai. To muna dawowa gida, na buɗe TV ana al'akhbar, sai ministan ayyuka ya ce an kammala aikin hajji lafiya. Sai ce, "Gaskiya minista, kai gaggawa." Wallahi ban rufe baki da mintuna ba, sai ga khabarul ajil, labarai da dumi-duminsu, an samu annobar, an samu haɗarin cunkoso mutane, Allah ya san adadin wanda suka mutu. A jifa. Daga wannan jifan da ake ana gama aka yi ta abin da aka yi, gwamnatin Allah saka musu da alkhairi suka iyayen su. Wallahi ana gama aikin yau gobe sai kafa kwamitin yadda za a yi gyara gurin jifa. Shi ne shekara da ta zo, wallahi kafin shekara, baɗi ba wata 12, kafin shekara wallahi sun rushe gurin gaba ɗaya. An kwakule ƙasa, an zube ƙarƙashin, an rufe ƙarƙashin ƙasa, an zo saman nan kamar nan dandalin, an yi rufin na farko, an gama an hau na ɗaya. Duk wanda ya je aikin haji bare bana in ya je wancan shekarar da ke zuwa nan ba, a wancan shekarar da aka, shekarar da aka yi, ina koma zai ga ikon Allah. Wallahi in a nan ne sai an shekara 1000 ba yi. Allah 1000 za a yi. Wallahi, wallahi shekara 1000 za a yi ba. Tuni an yi an gama. Shi ne da shekarar sajira. Ai yanzu kuna kallo, da baƙat ne wajen jifa. Hawa hawa ne, hawa biyar. Shi ne aka yi ta janta. Eh, za ka je koyi to. Ba wahala. To tun daga wani aka magance, in dai jifa ne a ce an samu, in dai ba kuma wani iko na Allah, wata musiba daga Allah ba. Zancen a mutu a gun jifa, insha Allah an magance. Ga yau. Ya ido ga Shekara 5 ba. Wannan zance da ke ba wani shekara na shekara 8, a yi shekara 8. To wancan ya kai shekara wajen 20 ko kuma 10, dan dai na manta shekara ne, domin muna can sannan muna can. A yanzu zama na Najeriya yau ba shekara 17 ba, shekara 17. To tun muna can aka yi. Allah ya mana, Allah ya kauce gafarta musu, Allah ya musu gafarta musu. To sadaka alhamdulillah, falam yazal waqifan, yazo nan da ya fuskanci alƙibla bai gushe ba, sallallahu alaihi wasallam yana tsaye akan taguwarsa hatta garibatin shamsu, har rana ta faɗi. Wa zahabat sufratu qalilan, wannan dan jejejen sai da dan tafi kaɗan. To kun ga yadda shari'a take. Shari'a ana cewa me? A'a, sai dai a ce shari'a ba haka ba, hankali saɓanin shari'a, ba shari'a saɓanin hankali. Idan ake shari'a saɓanin hankali, to an kaskantar da shari'a. Alhali ko shi hankalin ne wanda ke makaskanci, shari'a maɗaukakiya. Hankali saɓanin shari'a. Cewa kai ana kiran sallar magriba, ai me? Ai sallar magriba a duniyar musulunci gaba ɗaya, rana tana faɗuwa ya halatta ai sallar me? Magriba. Ko ba ka ba ne? To a nan yanzu ka saba an kira sallah nan take a zo ai sallar magriba. A'a, yau ga mai shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an kira lokacin sallar yayi, ba zancen ma kiran sallah wurin, sai da ranar ta faɗi, ranar ta yi duhu, sannan kuma ya ce a tafi. Aka fito daga ina? Daga Arfa. Sannan aka tafi ina? Muzdalifa a ƙasa. Kun ji wata hikima, ba gaggawa ake ba. Karatu na baya muke cewa duk wanda ya tafi aikin hajji kada ya gaggawa, kada ya a komai ya yi a nutse, ba hanzari yake ba, ba hanzari yake ba. To ka gama tsayuwar ka Arfa, lokacin fita yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fito daga garin, daga Mina, daga Arfa, taguwar tasa, idan mutum yana so taguwa ko dokinsa ya gudu, ya yanke masa sai su ke linzami wala ya yi makaimi. Idan baya so yi sauri ko yi gudu ba, sai ya ja shi. To kafin mu zo nan, a yanzu a hukumance sai aka saka gate gate da bindiga. Idan lokaci ya yi har akwai masu taimakawa suna cewa ya hajjar ibadullah, ku yi maza ku shiga cikin iyakar da aka, kada rana ta faɗi muku kuna wajen me? Arfa. Ku yi ƙoƙari rana ta faɗi muku kuna cikin Arfa. Idan rana ta zo ga dangana za ta faɗi, in za ka fita ba kai saka ba, sai suna da kai sama. Ko me dalilin ka, ko me, duk abin da ke buƙata akwai shi a nan wurin. Bawali ne, me me, duk akwai a wani wurin ka je ka yi. In magani ne akwai asibitoci, in ma me gashi nan ne ake ka yi. To ana yi sai a yanzu sai a saki bindiga. To an ba da umarnin kowa ya fita ne, lokaci ya yi. Gashi ka ga daren ya yi, ranar ta faɗi, amma ba za a barka gaba ba sai an tabbatar irin ba na shakka ba na kokonto, wato gari ya yi duhun kenan ko yawwa. To sannan sai a fito gaba ɗaya kuma sai a tafi ina? Sai a tafi Muzdalifa. Sallan nan da ta same ka a wannan wuri, ba kai bayin sallar magariban na a nan wurin ko a hanya, sai ka je can inda ake so kai. Dan a can Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hada yin jam'an wa qasaran, yayi a haɗe a rage wani ɓangaren ko. To hakan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da mutanensa, to aka biyo shi sallallahu alaihi wasallam. Da ya to shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qad shanaqa lil qaswai az-zimama, wa qad shanaqa lil qaswa'i zamama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam zimam, wannan linzamin da yake bakin dabbar wannan taguwar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta ya jawo ta. Me ma'ana kenan? Ai sauri ko ai a taɓa hankali, dan kada a wahal da yan uwa sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ana tafi a hankali a hankali, hatta inna ra'asaha, har sai da aka wayi gari kan ita taguwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yasiru mawarika rahali, sai da zamanto kan sai da takura haka ina taɓo siddin inda yake saka ƙafarsa. Wannan ya suna shi matattaka wannan, ai akwai sunan likafa, likafa ko ba shi ne ba likafa ko likafani, ai likafani na mutuwa. Likafa kuwa wannan abin da ke takawa a hau doki, in an hau kuma a saka hannu mai kamar wannan takalmin da ƙarfe, to sai ya zama to tana taɓa shi ko tana taɓa sirdin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke kai. Kaga an kai mata ɗaki da wajen jawo ta haka dan kada ce sauri mutane su sha wahala wajen tafiya. Domin in taguwar ke sauri, dole su ma su sauri sai da su ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko tafiya mai nisa, duk wanda san a tsakanin tafiya musafa da take tsakanin Arfa zuwa Muzdalifa, bari za a je can daidai Mash'arul Haram, wajen kilomita 7 ne. Kuma nan ake so za ku je sai kun yi azahar, a can za ku yi magariba da shi. Sai ka aka tafi a hankali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ana tafiya, ana tafiya, wa yaqulu bi yadihi al-yumna, yana faɗa da hannunsa da dama. Me ma'anar Annabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu bi yaminihi al-yumna? Yaminihi al-yumna, yana faɗa da hannunsa da dama, ma'ana ina nunawa, ina nunawa, yana cewa me? Yana faɗa mutane ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, as-sakinata, as-sakinata. Wannan da yake haka, as-sakinata, as-sakinata, ko da mota ta to a guje, ko ɗan sanda, ko road safety, ko ma wai ina kan hanya yana aiki, sai mota ta to a guje, in ina so ta tsaya, ya zai mata? Sha zai haka ta to ko haka? Wanda zai yi haka zai yi ko haka?
Dakatarwa ne.
To idan ya haka mai kenan? A hankali. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya qulu bi yadihi as-sakinata, as-sakinata, as-sakinata da dama, as-sakinata, as-sakinata. Mun gane? Eh, amma hannu yana magana bi ma'ana ya qulu bi yadihi al-yumna, bi ma'ana ashara bi yadihi al-yumna, yana nuni ƙasa ƙasa, a hankali a hankali, ya ku bayan Allah, as-sakinata, as-sakinata, haka yake faɗi sallallahu alaihi wasallam. Wa kullama ata hiblan min al-hibali, duk lokacin da ya zo wani rairayi ko wani yashi, sallallahu alaihi wasallam, daga cikin rairayin da yake haɗuwa da su akan hanya, arhalaha qalilan, sai dan saki me, sai saka mata linzamin nata dan ta dan samu damar da za ta yi sauri, hatta ta sa'ada, har su fita daga wannan gurin, har ita taguwar ta fita daga wannan gurin, hatta atal Muzdalifa, har ya je Muzdalifa. Haka ya gani gari a hankali, a hankali, a hankali, a hankali, a hankali, a hankali, a hankali. Fasalla biha al-maghriba wal isha'a, sai da ya je wannan gurin sannan ya sallar magriba, ya sallar isha'i a Muzdalifa sallallahu alaihi wa sallam. Bi azanin wahidin, da kiran sallah kwaɗe tak, wa iqamataini, sannan aka yi wa magriba iqama, aka yi sallah raka'a uku, ita itimamiyya ce aka tuma aka cika ta, sannan aka sake yin wata iqama, sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi sallah raka'a biyu, nan ne yayi ragi, shine jam'an wa qasaran, ragi a haɗe a rage wani ɓangaren. Wannan yusabbih bainahuma shay'an, bai sallaci komai ba tsakaninsu. Ma'ana kama a ce an yi da wannan sannan kuma ta yi raka'a biyu, a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi wannan ba. Bayan an idar da sallar isha'i a ce a sallar raka'a biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi wannan ba. Bayan an idar da sallar isha'i da ake yi kafin mutum ya tafi gida ya ce bari ya sallah ta shafa'in sautarinsa, a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai wannan ba. Summa rakiba hatta ata al-mash'ar al-haram, hatta har ya je atal mash'ar al-haram, har ya je mash'ar al-haram, wannan masallaci na Masjidil Haram. Ainihin sa shi wannan wani dutse ne a wani guri ne wanda ke akwai dutse wanda ke kiransa ko Uzaha, Uzaha. Me akwai magana ne? Me Bar an tsallake ina me aka tsallake? Amma ina Allah bai bashi wannan dama ba. A wannan fadar da muhassar ɗin, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa wa arsala alaihim tayran ababila. Allah aiko musu tsuntsaye daga gidan wuta. Kowane tsuntsu na azaba akwai a bakinsa akwai tsakuwar da za a jefe wannan sojan na wannan mutane. Sai ka zo ka tsaya kan kowace ɗaya. Ana lokacin ya yi kawai sai su kan masa, sai ya huda kansa, ya zo ta cikinsa ta duburarsa, ya buɗe giwar har ya ji kansa, sai su narke su waɗi. Da haka aka yi musu. Sai aka ƙyale ɗan sako ba ɗaya. Shi ne koma na gida, ya je tara mutane ke sa ai kun ji, kun ji, kun ji, kun ji, ga labari, ga abin da ya faru. Shi ne ke cewa ƙarya kamar ragowar yaki. Duk abin da ya faru na gaskiya sai da ya faɗa. Ina gama faɗe ne yadda ya siffanta, ashe nasa tsuntsu a kansa. Duk inda ya faɗa an yi kaza, sai kawai sai a faɗa musu. Sai shi ma nasa bayan ya gama magana sai duk sun ɗaga masa nasa. Sai ga shi ya faɗi, shi ma ya mutu kamar yadda ya faɗa. Allah kenan. Eh, Allah kenan. To wannan hikima da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo wannan gurin, sai ya ce to ai, sai ya saki linzamin dabbarsa, sai ya tafi da sauri da gaggawa suka wuce wannan gurin. Summa salaka tariqal wusta, sannan sai kama hanya ta tsakiya maimakon ta dama ko ta hagu. Wannan hanya ta tsakiya ita ce wacce za ta kai shi har zuwa Muzdalifa. Idan ya bi ta dama, ita ce za ta kai shi har Mina inda ya baro ɗazu. Idan ya bi ta hagu, ita ce za ta kawo shi har cikin garin Makka, za ta biyo da shi ta jami'ar Ummul Qura ta wajen Aziziya a yanzu. To bai bi hagu ba, bai bi dama ba, sai bi tsakiya wacce za ta kai shi har daidai inda ake so a tsaya a wannan wurin. Wato summa salaka tariqal wusta, ya bi hanya ta tsakiya, allati takhruju ala Jamratul Kubra, wacce ke kai shi har setin Jamratul Kubra, babban dutsen da ake fara jefa. Hatta atal jamrata, har ya zo wannan dutse da ake jifansa, allati inda shajarati, wanda yake gindin wata bishiya, da akwai bishiya wurin. Faramaha bi sab'i hasayati, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya jefi wannan dutse da tsakon kwani guda bakwai. Tsakon kwanin aka ce kaman tsakon kwanin da ake wa mutum haddi. Idan mutum bai san su ba, sai aka ce kaman tsakon kwani ne wanda ake kiransu kamar gujiya. Ai an san gujiya. To kada ya wuce wannan, kada tudunsa ya wuce wannan. Amma mutanenmu idan ka je, musamman wasu jajayen da suke yi, har takalmi, har dutse, har itace suke zuwa suna kama masu suna dutse, wai aikin ɗin ne. Alhali ba shi ɗan ba ne, dutse ne aka sa alama a wurin. Amma wata kuma hikima ilahiyya, duk wanda yake bi wannan dutsen, dutse yake fa a zahiri, amma kuma a baɗini shedan ne, zafin a jikin shi ne. Banda Allah wa zai yi wannan shi? Sai Allah tabaraka wa ta'ala. To sai aka nan ga kula, akwai ma wani a cikin media, social media, za ku ga ya to a guje ina tsaye har da jifa in wani ce jefa, sannan ya koma, ya koma guje, sai ya kamar majajjawa, wai shi dukan jifan shedan ne, duk ba ce shi ne haka ba, wahal da kansa yake. Mun gane ko? Eh, kuma wani ɗan daudu da aka je aikin hajji, sai ya ce to shi ba zai iya ba. Da ƴan uwansa sun haɗa shi, wanda ya ce, wanda ya ce, wancan ta ce, to sai aka da duka gashi nan, wallahi ba zai kora ba. Ita su je su rasa. Ga wani ɗan iya shege ne da fitsara, Allah shi ne. To bayan haka nana, Annabi sallallahu alaihi wasallama yukabbiru ma'a kulli hasatin minha, yana yin kabbara kowace abin nan kwa ɗaya, kowace tsakuwa. To yadda ake jama'a, ba haka ake ɗauka za a yi kamar jifan abokin gaba ko jifan abin nan ba. A'a, da wannan kisu bisu za sababa ibhama su ne ake ɗauka haka misali, a haka ake riƙe. Kuma ga ta ƙarama an riƙe ta da wa'annan ‘yan yatsu. Eh, to in ka tashi jefa sai ka setin dutsen, sai ka ce bismillah na ɗaya, zai ce bismillahi Allahu akbar, sai ka jefa. Sauran ƙafan kwani nawa? Shida. To ta biyu Allahu akbar, ta uku Allahu akbar, ta huɗu Allahu akbar, ta biyar Allahu akbar, ta shida Allahu akbar, ta bakwai Allahu akbar. A wasu sai ce bismillah Allahu akbar, bismillah. A'a, in ka ce bismillah su ɗaya ta isa, sai Allahu akbar, Allahu akbar kuma haka ake. Mun gane? To sannan kuma har yau jiya an so ka ƙara wata safaya ko guda uku, saboda me? Ba a so tsakuwar da ta faɗa gurin ka ɗauke ta ka yi jifa na ɗaya. Sannan dan kare mutunci da lafiya, idan ka sunkuya ɗauka, akwai kyamarori da suke bin mai sunkuya, wani Allah kuɗin wani ne ɓaci ko ya faɗi ko kai wata dabara kuɗin ka sace masa suka zube, za ka je za ka ɗauka, to kyamara tana nan kanka, in baka saba sai a dangi ka. To idan aka danki mutum a matsayin wa aka kama shi? Mutalabbis bi sariqa, ana zargin sa da sata. To kaga ko basmat kawai kaje kai ai ya ɓaci. To sai ka gudun haka, haka can an kare maka addinin ka, nan kuma an kare maka mutunci. To sai haka nan maimakon haka ka yi na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, kai haka za ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, kafin ka ce bar ɗin sai wani shi ma ya kawo, sai ku haɗu. Tsakuyan nan da ƙarfin tsiya aka riƙe ta koko daidai nutsuwa aka riƙe ta? Daidai nutsuwa. Za ta sullube ko za su sullube ba? To an ce ko ba a so ka sunkuya, daman kana da ni sai ka ɗauka a sai ka sai ƙara, shi ke nan ba ruwanka. Haka ake so. Allah sa mu gane. Bayan hakan nana a kulla satin min a mislu hasan az, shi ke kowace tsakuwa za a tsinto ta ne kwatankwacin kamar in tsakuwar da ake haddi in za a jefe mutum ya yi zina. Allah kare mu. Warama min badal wadi, sai daga cikin badal wadi ya jefa sallallahu alaihi wasallam. Summan sarafa, sannan sai ya gama jifansa na ranar sallah da tsawon kwani guda bakwai. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya juya, bai to garin Maka ba kai tsaye tukuna, ilal manhari, sai da je gurin yanka, gurin abbatuwa, majazara, ya tafi nan tukuna. Fana hara, sannan ya soke abin sokewarsa sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya kammala, sannan kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun marakiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hau dokinsa, wannan a taguwar tasa Kaswa, al-Kaswa, ya hauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi zuwa garin Makka. Fa afada bil baiti, ya yi tawaful ifada a Ka'aba, a ɗakin Ka'aba. Fa salla bi Makkata zuhra, ya samu dama Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya idar da ji'a tawafin suna tawaful ifada, sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya samu dama bayan yi sallar ya gama tawafinsa kuma ya zauna har ya sallaci azhar a garin Makka. To a nan idan muna so mu buga wannan misali da karatunmu na baya, mun ce wanda ya ɗauko niyya da ifradi ko ya ɗauko niyyar hajji da kirani, ɗawafinsa na shigowa ɗawafin umra ne ko ɗawafin umra kuma ko sa'ayinsa ba sa'ayinsa na umra ne, sa'ayinsa na me? Na haji ne. To a nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai aka ce da ya zo hadisi sai nuna maka kawai abin da ya mai yi dawafi, ina sa'ayi? To a nan an fahimci me kenan? An bai maka fahimta kenan? Ma'ana ya yi sa'ayinsa tun lokacin da ya shigo garin Makka. To ai gashi hadisi bai faɗa mana inda ya yi sa'ayin, sai ce wa dafa wa sa'a, sai ya dawafi fa salla bi mat'a da ya ce fa afada bil bait, sannan ya yi dawafin ifada, sai ce wa sa'a, sannan kuma ya sa'ayi, sannan kuma fa salla bi Makkata az-zuhra. To ashe ina nuna mana kenan a fahimta, ashe ya gabatar da mai da ɗawafinsa a da sa'ayinsa lokacin da ya kawo ya shigo garin Makka kenan. Idan an haka ya halatta ko bai halatta ba? To ta iya yiwuwa hakan ta yi, ta yi kuma yiwuwa aka san haka, amma dai in za a dubi kan zahirin hadisin haka, za mu iya tabbatar da cewa ga abin da ya faru kenan gwargwadon fahimta.
Alhamdulillah, rawahu Muslim, Imam Muslim ya ɗauko wannan hadisi ya rawaito shi mutawwala a dogon hadisi. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Da marasa lafiya, da masu aikin shayarwa, da masu aikin asibiti, da masu aiki ne na musamman, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama da aka yi istinbatin liƙa wayannan mutane akan wayancan mutane. Ainihin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama su bar Muzdalifa cikin dare, akwai mata sai da lalurarsu ko rashin lafiyarsu, akwai kuma masu shayar da ruwa, wannan suƙuya, su ma Annabi sallallahu alaihi wasallam suke izini cikin dare su bar ina, su bar Muzdalifa su zo su yi jifan su, su tafiya su cikin garin Makka, ya halatta. To sai aka yi ijtihadin cewa ashe masu ayyuka na musamman da wasu buƙatu na dole da makamantan wannan a iya riskar da su a wancan fatawa ko kuwa wancan hukunci ko kuwa wancan izini da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wancan bayan Allah. Wannan shi ne. To idan ba ku uzurin fa, a bari? To shi ne matsalar. Idan da uzurin fa, ya halatta. Idan ba uzurin fa, bai halatta ba. To wannan shi ne gwargwadon fahimta.
Bayan sun yanka ke.
Eh, to sosai, tun daga matsalar su ba. Ina ta ba kan wajibi ne ba su.
Akwai wani da ya biyo su, muna bin shi amma kuma ya Dawo.
Eh. Na'am.
Yace abin da ya same su, sun yi nisa, sun je dab da shiga wannan wurin Jamratul
Na'am. Jamratul Aqaba.
Sun kusa da wurin.
Eh.
Da aka sa a ce akwai a kes kes na 'yan sanda.
Na'am.
Suka hana su wuce.
Sai da me?
Ai nan suka sai da suka kwana.
To kun ji ko? Kaga hukuma ta yi aikin ta.
Sai da gari ya waye.
To amma da suna Eh, so ina ba za su gaba gaba.
Suna gaba gaba.
To kaga inda ake so su kwana ba su kwana nan ba. Sun bata kansu.
Amma sun tare su.
Eh, amma an tare su. Kama ko da fitowa daga Arfa, ai kaga tare mutane ke, mutum ina so baya so sai a tare shi. Kai ake wa gata, kuma sai ga an takura maka. Allah iya mana. Allah iya mana. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah sa mu cika da imani, Allah sa mu da imani. Inda muka haɗu nan, Allah haɗa mu a Darus Salami. Allah ya kan iyayenmu, Allah ya kan iyayensu, Allah ya kan malamanmu, Allah ya kan malamansu. Allah ya kan surukanmu da ƴaƴanmu da mata da ƴan uwa da abokan arzika duka, Allah ya kan su gafarta musu. Marasa lafiya na gida da nasu da Allah ba su lafiya, mu da lafiya Allah kare mu lafiya. Yana da ranka Allah kan lafiya, amma an bada wannan kan lafiya. Dukkan marasa lafiya da muke da su a kwance a gida ko a asibiti ko suna da cutar suna tafiya da ita, Allah ba su da rangwame. Allah ba mu duka alkhairi. Yan kasuwa Allah ya sa albarka. Allah ya sa albarka. Ma'aikatan gwamnati Allah ya sa gama lafiya. Masu aikin ƙarfi Allah ba da lafiya. Allah hore yadda za a yi wannan kuncin rayuwa, Allah kare mu. Allah ka mana luɗufi, Allah ka mana luɗufi. Duk laifin da muka yi maka Allah ka jarrabe mana wannan hali na kunci da karashin tashin al'amura, wato kullum a gashi al'amura gaba yake. Man fetur ya tashi, dala ta tashi, komai ya tashi. Allah ka sauko mana da su. Allah ka sauko mana da su. Allah ka sauko mana da su. Duk abin da muka yi ka jarrabe mu da su, Allah mun tuba ka yafe mana, ka yaye mana. Allah mun tuba ka yafe mana, ka yaye mana. Allah mun tuba ka yafe mana, ka yafe mana, ka yaye mana, ka yafe mana. Inda muka haɗu Allah haɗa mu a Darus Salami. Allah ya sa mu wajen nan barka gobe kiyama. Allah ka ba mu dukkan alkhairi. Allah ya kiyaye mu dukkan sharri. Wanda muka yi musu alƙawarin addu'a da su taimaka musu addu'o'i, Allah ka biya bukatun nan baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفور يا رب العالمين. رب اغفر وارحم واعف وتكرم وتجاوز عما تعلم، إنك تعلم ما لا نعلم، إنك أنت الله الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله.